Ka sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yawa musulmai, yau abinda hutubar mu take bayani akai shine game da ma'aikatan hannu wayanda suke sana'a da kuma aikin hannu. Yana akan su su ji tsoron Allah madaukakin sarki a cikin wannan aikin da suke aikatawa. Aikin hannu ko ma wani iri ne daga cikin ayyuka na hannu, kama tun daga aikin gine-gine har aikin kafinta, aikin menuisier kenan, har zuwa aikin gareji ko kuma aikin soudure ko abin da ya kama da haka, har zuwa ga teloli masu ɗinki da abin da ya kama da haka. Waɗannan ayyuka ne daga cikin ayyuka da suke da kima da daraja. Addinin Musulunci ya muna umarni cewa mu yi ƙoƙari a wajen neman halal, a wajen neman abin da za mu ci, mu sha, mu ruha mu kanmu asiri da shi. Sannan mutum ya zama to mai kuzari a wajen neman arziki da Allah madaukakin sarki ya halatta. Allah ya gai bayan ya kira mutane zuwa ga cewa idan an kira sallar Juma'a, mutane su bar kasuwanci, su bar hada-hadar rayuwa, su ajiye komai, su je su yi sallar Juma'a. Sai Allah ya ce: fa idza qudiyatis sala, idan an gama sallar Juma'a, bayan sallar Juma'a, fantashiru fil ard, ku je ku yaɗu a cikin ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku je ku nemi falalar Allah, ku je ku yi kasuwanci, ku yi aiki a hannu, ku yi hada-hadar neman arzikin ku na halal. Allah madaukakin sarki a cikin wannan ayar kaga ya nuna mana cewa ya ko kuma in ce ya kwadaitar da mu akan cewa mu nemi abin da yake falala ta Allah na ainihin arziki. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadithin Rafi' da hadithin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhum, an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin aikin da mutum zai, wani aiki ne yake falala, wani aiki yake daraja? Annabi ya ce: amalur rajuli bi yadi, aikin da mutum za ka yi da hannunka, ka ci guminka, ka nemi halaliyarka. Za ya ce wannan aiki ya duk wani aiki da za ka yi. Shi yasa daga cikin annabawa Allah akwai wanda suke aikin hannu. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yakan kera kayan yaƙi da makamai, yana sarrafa ƙarhe, kamar yadda Allah ya ce wa alanna lahul hadid, yana yin riguna da silken yaƙi da makamai da abin da ya kama da haka domin ya sayar da don ya samu abin da za ya ci. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, Annabi ya gani cewa Annabi Zakariya mai niziye ne, yana aikin katako ne dan ya samu halal ɗin shi, yana aiki ne dan ya ci da gumin shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan sana'ar da mutum za ka yi ta saye da saisuwa, wanda za ka saye ka sayar dan ka ci riba, shi ma wannan yana daga cikin ayyukan da Allah madaukakin sarki, daga cikin ayyukan da mutane ke aikatawa wanda suka yi dukkan wani ayyuka, saye da saisuwa, amma wanda ya kuɓuta daga haram, ya kuɓuta daga zalunci da ainihin abushi. Da haka yana akan wanda suke masu sana'ar aikin hannu su ji tsoron Allah, su kiyaye dokokin Allah a cikin wannan ayyukan da suke aikatawa, su kula da ladubba na musulunci wanda musulunci ya tsara musu, don saboda su samu abin da suke nema, kuma su tsare kansu daga saba ma Allah da kuma ainihin cin haramu. Abu na farko da yake akan duk wani mai aikin hannu a matsayinka na musulmi shine ka siffantu da jin tsoron Allah. Ka san da cewa Allah madaukakin sarki gobe ranar tashin kiyama za a yi ma tambaya, za a yi ma hisabi kan wannan aikin hannun da kake aikatawa. Idan kai mai dijiye, sai Allah ya tambaye ka kan wannan aikin. Idan kai kana sana'ar soudure ce, gobe ranar tashin kiyama sai Allah ya tambaye ka kan wannan aikin. Idan kai magini ne, Allah madaukakin sarki zai maka tambaya kan wannan aiki naka da gini. Allah zai maka hisabi. Da haka ji tsoron Allah akan kanka game da wannan aikin da kake aikatawa. Allah ya gani cewa ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma kowa daga cikin ku ya bincika ma kanshi, ya duba wai menene ka aikata gobe, menene ka aikata a nan duniya wanda zaka girbe shi a gobe ranar tashin kiyama. Aya ta ƙarshe da ta sauka cikin Qur'ani, Allah ya kira mutane yake cewa ku ji tsoron ranar da za a mayar da ku a cikin ta, wanda za ku koma zuwa ga Allah, wanda wannan ranar za a saka ma kowa da abin da ya aikata. Idan alheri ka shuka, za ka gan shi. Idan sharri ka dasa, za ka gan shi. Idan mummunan aiki ka zo da shi, kai dai din kai ne za a saka ma shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito, a gobe ranar tashin kiyama ba wani daga cikin mu wanda zai gusa daga hilin tashin kiyama ya je wuta ko ya je aljanna sai an mai tambayoyi guda huɗu. Wannan tambayoyin guda huɗu dole, ko ka ƙi ko ka so, Ka ba da amsar su. Daga cikin tambaya, Annabi ce za a tambaye ka game da dukiyar da ka samu, kuɗin da ka samu a nan duniya, waɗanda ka rinka kashewa kan rayuwarsu. Sai an ma hisabi kuɗin ina ka same su, sannan ta wata hanya ka kashe su. Tambaya biyu a kuɗin kuɗi. Duk kuɗin da ka kashe sai an maka tambaya biyu game da su: ina ka samo su, ta hanyar halal ko haram? Ta ina ka kashe su, hanyar halal ko kuma haram? Kowa daga cikin mu sai ya amsa wannan tambaya. Da haka cikin sana'ar da kake, wadda kake samun ci, ka samu sha, ka yi ma 'ya'yanka tuwa, ka yi ma iyalinka tuwa, ka ciyar da iyalanka, da wannan kake rayuwa, gobe tashin kiyama sai Allah ya maka tambaya kan wannan dukiyar da ka samu cikin wannan sana'a ta hanyar haram, yaudara, keta, algushu, ha'inci. Waɗannan ta wannan hanyar ka bi ka tara kuɗin, ko ta hanya ce wadda take ainihin hanya halattacciya. Abu na biyu, yana kan duk wani mai aikin hannu lalle ya siffantu da amana. Ka zamanto idan an ɗauki amana aka baka, aka danka a hannunka a cikin wannan aikin naka, to ba za ka canye wannan amana ba. Duk wanda ya kira ka ya baka aiki, to amana ce ya baka. Wannan aikin gini ne, ko sudir ne, ko harkar ɗinkin hannu ce, ko ma wace irin sana'a ce, mutum ya ɗauki dukiyar shi ko kayan shi ya baka a matsayin amana, ya ɗauke ka aiki ko ya baka aiki, zai maka albashi a kai ko zai biya ka haƙƙinka a kai, amana ce da ya sanya a hannunka. Kuma gobe ran tashin kiyama sai an yi hisabi tsakaninka da shi kan wannan amana. Idan ka ci amanar shi, ka yaudare shi, ka ha'ince shi, to wallahi gaba Allah zaka ba da masa. Kuma babban tashin hankali shi, gobe kiyama idan ka zalunci mutum a cikin harkar gini, ko a harkar ɗinki, ko a harkar kafinta, ko a harkar aikin hannu, ba wai za a ce ka je ka kwaso mai karahuna ne ka kamai ba. Ba wai cewa za a yi ka je ka ɗauko katakin ne ka bashi ba. Ba wai cewa za a yi tun da sefa ya baka ka biya shi sefa. Sallarka, azuminka da kai cikinsu ne za a ɗibi ladarka, a ciki ne za a ɗiba a biya wannan mutum. A sai kaga sai a wayi gari, sallar da kake, azumin da kake, hajjin da kai, karatun Qur'ani, nafila, sadaka, a cikin aikin hannun da kai ta yi kana zaluntar mutane, sai a rinka ɗibar wannan ladar ana biyan su. Idan kai matsiyaci ne, baka da ma ladar, to zunubin mutane za a rinka ɗobowa ana danna ma saboda a ƙara zurfar da ke cikin wutar jahannama. Da haka duk wanda aka baka aiki, mutum ya zo ya baka ɗinki, amana ce ya baka, dole ka cika mai amanar nan. Idan ka ha'ince shi, gobe ran tashin kiyama za ka yi wa Allah bayani. Da haka Allah ya kira masu imani cikin Qur'ani yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ya ce kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kada ku ha'inci amanar da aka ba ku alhali kuna da ilimi kun sani. Da gangan ka ci amanar mutum, da gangan ka yaudare shi, da gangan ka ɗana mai tarko kawai don ka ci dukiyar shi ta hanyar dubara wanda ba ta halatta ba da ainihin ƙarya. Sannan ya ku musulmai, kowa ya sani daga cikin musulmai cewa cin amana siffa ce ta mai aiki. Duk wanda idan aka baka amana baka tsare ta, kana cin amanar mutane, kana ha'intar su, ta tabbata cewa ka siffantu da ɗaya daga cikin siffofi wanda suke mai aiki. Abu na biyu da yake akan wanda yake aikin hannu, dole ne ka siffantu da gaskiya da kuma kirda don neman gaskiya. A cikin lamarin ka ya zamanto ba ƙarya, ya zamanto gaskiya kake gaya mutum. Idan mutum zai yarda ya baka aiki kan gaskiyarka, ya baka. Idan ba zai baka ba, bar shi ya je ya nemi wanda ba kai ba. Amma ka ga mutum da safe ƙarya, da rana ƙarya, da maraice ƙarya, kusan ina ganin a duniya idan aka ce za a yi gasa ta maƙaryata, ina ganin ba wanda zai tsere wanda suke masu aikin. Mutum zai baka alƙawari so 10, zai saba shi so 10. Zai gaya ma magana so 10, kuma zai ma ƙarya so 10. Kai ka ce kamar dole aikin ka ne wanda ka iya, me yasa kai mutane ƙarya? An nemo ka, wani zo kai aiki kaza, wallahi ba ni da lokaci, ba zan baka alƙawari in saba ba, ba zan ma ƙarya ba. Lokacin da gare ni sai zuwa rana kaza, idan ka yarda in ma aiki a wannan lokacin to, baka yarda ba ka nemi wanda ba ni ba. Amma mutane saboda kwaɗai sai ga mutum yana ta ƙarya har a kai inda wallahi waɗansu su ƙarya ba ta da bambanci da zikiri a wurinsu. Yadda duk sa'in ka tashi sai ka yi zikiri, haka duk sa'in ka tashi sai ka yi ƙarya. Yadda duk maraice sai ka yi sallah ka kira sunan Allah, shi ma duk maraice sai ya kira sunan, sai ya yi ƙarya, sai ya samu yadda zai sharara ma ƙarya. Har ka samu a cewa da in dai za a bar shi ya yi magana, in dai baki na magana, to bai samu ita. Wannan mummunar siffa ce.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin sifofin munafikai, ya ce yana da cikin ɗabi'un munafikai, idza haddatha kadhaba. Munafikin yana ma magana ƙarya yake maka. Shi yasa Allah ya ce, ya ku wanda kuka imani, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Da haka duk wanda ya siffantu da ɗabi'a ta ƙarya, kai taima mutum ƙarya kan aikin da ya baka, to ka siffantu da wata siffa daga cikin siffofi na wanda suke da aikai. Siffa ta huɗu da mai aikin hannu ya kamata ya siffantu da ita shine rashin saba alƙawari. Wanda wannan a yau idan aka tara ma mai aikin hannu guda 100, aka ce ka kama cika alƙawari guda biyu a cikinsu, an baka aiki. Da kyar za ka samu wanda zai baka alƙawari ya ce rana kaza zo karɓi ɗinkinka, kuma ka zo kana zuwa ya buga ma ɗinkin, zai yi wahala. Da kyar za ka samu wanda za ka ba shi aikin katako ya ce ma rana kaza zo karɓa, kana zuwa ya ce ma ɗauki ga aikinka an gama. Da kyar za ka samu magini ya ce ma na ɗauki alƙawarin kwantar ka sati ɗaya zan kammala, a ce daidai alƙawarin da ya baka ya cika. Wannan yakan yi wahala. Saboda ne? Saboda imanin mutane ya lalace. Mutane na da ƙarancin yin tsoron Allah. Wai dan mutum ya saba alƙawari ba, baya shi ko a ran shi cewa mai ne. Wai har ta kai inda in kana so kai da mutum ka zauna lahiya ko kahin ka kai ƙarar shi, to sai ka bari ya baka alƙawari ko da so biyar. Sannan za a ce wai ka gama haƙuri. A lokacin da shidda in ka kai shi gaban hukuma sai a ce a lalle wane ya haƙuri. Amma dan ya saba maso ɗaya, ya saba maso biyu, in ka kai ƙara sai a ce kai gaugawa, wane sai baka alƙawari so biyar ko 10 sannan yake cikawa. Wanda wannan ita ma siffa ce daga cikin siffar munafiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ahada ghadar, munafiki idan ya baka alƙawari baya cikawa. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya baka alƙawari saba yake, baya cikawa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari in kun ɗauka, dan duk alƙawarin da kuka ɗauka Allah zai tambaye ku game da shi. Duk wanda kai ma alƙawari ka saba ma, sai Allah ya tambaye ka gobe kiyama kan wannan alƙawari. Shi yasa Allah ya ce yana daga cikin siffofin mu'minai masu imani, masu jin tsoron Allah. Allah ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Mutane ne waɗanda suke in an ba su amana suna kiyaye ta, idan sun ba da alƙawari suna kiyayewa. Har abin ya kai abin da ba za ka iya sawwara ba a cikin wannan mataki da muke na rayuwa. Abu na biyar da mai aiki ya kamata ya siffantu da shi, ya ji tsoron Allah, kada ya riƙe yaudarar mutane. Za ka zo wajen mutum zai ma aiki, ka ce abu kaza nake so ka yi min, ka gaya min nawa ne kuɗin aikinka, ya gaya ma farashin da yake so. Ku da shi ku shirya, ka ce mai ba matsala. Sai a ce ana buƙatar kayan aiki. Saboda ka yarda da shi, sai ka ce zan ba ka kuɗi ka so kayan aikin. Duk abin da ake saida jika 5, sai ce ma jika 7. So yake wai har cikin kuɗin kayan da zai saye sai ya ci riba kanka. Duk abin da ake saida jika 10, sai ya ƙara jika 2 sama. Sannan kuma bayan ya ƙara ma kuɗi a sama, in ya zo sayowa kuma bai so ma na ƙwarai. Zai samo ma wani ɗan gobe kasuwa ne, zai samo ma wanda za a yi kwana 2 a koma neman shi, zai so wanda za a ce bayan wata ɗaya duk ya ragargaje, dole sai yi wani sabo. Sannan kuma in ya zo wajen yin aiki kuma ba zai yi da kyau ba. Ya ci amanar ka, ka ba shi kuɗi akan aikin da bai cancance shi ba, saboda bai ma aiki da kyau ba. Sannan na biyu, ka ba shi sayan kaya, bai so ma na ƙwarai ba. Na uku kuma ya ɗora ma kuɗi kan kayan, kuma ya zo aikin kuma bai yi na ƙwarai ba. Ina za ka ji da wannan musiba? A cikin irin wannan bala'i wanda suke rayuwa, a cikin irin wannan yaudara waɗanda suke ci su sha, har su gina gidaje, har su yi aure, har suna saka kaya, har suna ma matansu tuwaki da ciyarwa da wannan kuɗin haramun. Haka ne da dama daga cikin ma'aikatan gaskiya. Shi yasa a yau idan ana zancen masu aikin hannu, ana zancen masu yaudara, masu cin amana, masu ƙarya, in ka zo wajen a sahun masu aikin hannu sai dai wanda Allah ya sani. Ana samun na kirki daga cikinsu wanda suna kiyaye gaskiya, suna da alƙawari, ba sa cin amana, ba sa yaudara. Amma wa qalilun ma hum, ɗan kaɗan ne daga cikin kaɗan. Shi yasa duk wanda wani ya baka aiki ka yaudare shi, ka sa mai kayan da ba su da kyau, ko ka halince shi, ko kai mai algushu, ka tabbatar da cewa lahira ba kai ba annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana, duk wanda ya yaudare mu, wanda duk ya halince mu, manzo Allah ce to baya tare da mu. Ba ka kan tsari irin na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa annabi ya ga wannan magana, ya shiga kasuwa sai ya ga wani ya tula abinci yana sayarwa. Sai annabi ya saka hannun shi cikin tula abinci can ƙasa, Sai ya ji abincin ya lalace, yana da ɗanyi. Sai aka ce shi, ya kai mai wannan abincin lafiya ne ke ruwa, ya kai na sama yana da kyau, na ƙasa baya da kyau? Ya ce ma annabi, hadari ya kai, na sama sai ruwa suka dake shi ya lalace, da haka shi sai na sa shi ƙasa, sai na sa na ƙwarai sama. Sai annabi ce, to gashi, man ghashana fa laysa minna, duk wanda ya yaudare mu to baya tare. Yanzu akan me za ka yaudari musulmi da kuɗin shi bayan ya baka aiki? Sannan kuma kana tsammanin wai haka za a busa ƙaho ka tashi kyamus kyamus ka je shiga aljanna, ba wani hisabi. Wani sai yake a ran shi wai duk yaudaran nan da yake, duk amanar da yake ci, duk halincin da yake, ba wani hisabi, da an busa ƙaho kawai aljanna za a. Wanda Allah madaukakin sarki ya haramta duk wata hanya wanda za ka bi ka yaudari musulmi, ka haince shi, ka ci dukiyar shi. Allah ya ce, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyin ba tsakanin ku ta hanyar ƙarya da zalunci. Abu na shidda, yana akan duk wanda yake sana'a da aikin hannu, ka nisanci duk abin da zai sa a zage ka, ko a rinka tsire ma albarka, ko a rinka ma Allah ya isa, ko a rinka ma ban yahe ba. Waɗansu daga cikin matsiyatan sai ka ji mutum ya ce shi inda ban yahe ba ko Allah ya isa tana kama shi da ya jima da mutuwa, sai ya ce dan tashi dubu a kan shi, har kake shi ba za ta kama ka ba. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Mu'adh bin Jabal, ya ce shi wattaqi da'watal mazlum, wallahi ka ji tsoron addu'ar duk wanda ka zalunta, duk wanda ka bashi aiki, ya baka aiki, ka yaudare shi, ka haɗince shi, ka ci amanar shi, to wallahi in yayi addu'a ko shakku ba ka buga Qur'ani cewa Allah ya karɓa. Da annabi yake cewa wanda aka zalunta in ya daga hannu yayi addu'a, ko in yayi addu'a ya roƙi Allah, babu abin da yake kare wannan addu'ar tashi kai tsaye sai a wajen Allah. Bal annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya yi rantsuwa, Allah ya ce na rantse da girma na, rantsuwa Allah ya yi cewa wanda duk aka zalunce shi in yayi addu'a, Allah ya ce na rantse da girma na sai na kama taimako da agaji na. Ko da ko bayan wani lokaci idan Allah ya tashi kama ka, zai iya kare ka kai ta yaudarar mutane, yana kai ma talala, kana jin cewa kai ka tsira daga Allah ya isa. Inna Allah la yumli lil-zalim hatta idha akhadahu lam yuflithu abadan. Allah yakan yi ma azzalumi talala, kai shekaru kana yaudara, kana ha'inci, kana yaudarar mutane, sai Allah ya kare ka sai tsawon lokaci ana nan wata sai Allah ya kama. Kuma Allah in ya tashi kama ka, Allah kadai ya san ta wace hanya zai kama. Ya ga dama da matarka ya rinƙe ma azaba, da makwabcinka ya rinƙe ma azaba, ya rinka sa ka bala'i da tashi hankali. Kuma wanda ka zalunta nan ba wai sai musulmi ba. Manzo Allah ya ce ko kafiri ka zalunta, wallahi yau Allah sai Allah ya duka mai fansa. Da haka zaka samu masu aikin hannu da yawa rayuwarsu ba ta da kyau. Mutum yana samun kuɗin kamar me, amma da ka gan shi kaga matsiyaci, kullum cikin wahala, kullum cikin bashi, kullum cikin kunci. Ko da yaushe ana da shi, yau ana komisariya da shi, gobe ana gendarmerie, gata ana justice, kullum haka ake yawo shi. Saboda me? Ka lalata rayuwarka. Allah ya isa ta yi ma yawa, tsinuwa ta yi ma yawa. Don wani in zuciyarsa ta ɓaci ba abin da bai yi. Ya ga ma ya ce da kai da uwar da ta yi Allah ya tsine mu. Kaga yanzu har uwarka ka ja mata, ya ce da kai da dangin wani har kabila kuma ya haɗa gaba ɗaya, saboda tsananin ka ɓata mai da rai, ka yaudare. Wa illa jama'a, duk kowa daga cikin mu yana son kuɗi. Ba wanda yake son ya je ya ba da kuɗin shi a yi mai aiki a yaudare shi. Kai da kanka da kake aikin, in ka kira wani ya yi ma aikin da ba irin naka ba, ka son ya yaudare ka. Baka san yadda mutum ya yi wahala ya tara kuɗin shi ba ga ya samu kuɗin gida, musamman yanzu ka guda a damana. Masu ne sai ka ji an ce yana da wurin aiki sama da biyar, ya zo nan ya yi awa 2 ya gudu, ya zo can ya yi awa 3 ya gudu, ya zo can, wani ma gudu yake ya bar gari. Musamman irin waɗannan garuruwa wanda aikin laka ne, ana cikin damana kana mutum aiki ka gudu, sannan kuma dukiyar shi da kaboro da ruwa sun da ke ta lalacewa za ta yi, ka sa shi hasara, kuma ka ci kuɗi, ka saba alƙawari, ka yi yaudara da yanin mi zai hana wanda ya maka wata addu'a? Ka sa shi kuka, ka sa shi damuwa, mi zai hana ya maka addu'a? Kuma mi zai hana in yi addu'a da Allah ya karɓa? Da haka wallahi ya ku jama'a musulmi, kada mutum ka taba tsammani wai kana yaudarar mutane ko ka ce wai aikin ka ne yadda ka ga dama za ka yi. Kada ka yi tsammanin za ka tsira. Ko a nan duniya Allah ya ƙyale ka, wallahi lahira ba za ka yi labari. Sannan abu na bakwai, duk mai aikin hannu ya sa a kwakwalwar shi cewa duk lokacin da wani ya ka aiki ya baka, ya yarda da kai, ya kyautata maka zato, ya yi tsammanin kai mutumin ƙwarai ne. Kaga idan ka yaudare shi ko ka ci amanar shi, kenan ka nuna mai cewa yadda yake tsammanin kai mutumin ƙwarai ne ba haka ba.
Dan duk mutum a duniya ba wanda za ka yaudara sai wanda ya yarda da kai. Daman duk mai kulla ma ha'inci sai ya ribaci yardarka. Da haka lokacin da mutum ya zo ya baka duki, ya yarda da kai ne. Ka ƙirga tela nawa ya tsallaka kafin ya zo kanka. Lokacin da mutum ya zo ya nemo ka ce zo ka gina min gida, magina nawa ya tsallaka kafin ya zo wajenka. Lokacin da ya baka aikin sudur ko gyaran mota ko gyaran moto, mutum nawa ya tsallake ya zo wajenka, saboda ya yarda da kai, ya amince da kai. Amma kai kuma sai ka ribaci yadda da ya yi da kai, da ya ɗauke ka mutumin ƙwarai, ya ɗauke ka mai alƙawari, sai ka ci amanar shi. Wannan ɗabi'ar ba mai siffantuwa da sai mutumin banza. Duk wanda yake mutumin kirki ne, inda ka yarda da shi, to zai yi ƙoƙari mutuncin da ke tsakaninka da shi zai kiyaye shi. Amma wani duk yadda kake kewaya mai, duk yadda kake ganin mutuncin, sai an kai inda wani lokaci sai ka kai shi ƙara ma ba ka so. Saboda me? Ya danne ma haƙƙinka. Yanzu akwai wanda gyara za ka kai mai, daga gyara sai sai da kayanka. Ka zo, wani ina gyara na? Ba kuɗin gyara, ba gyara, kuma ba kayan da aka gyara. Daga ƙarshe ya ce an sace. Nawa daga cikinsu suke ɗaukar kayan mutane suna sayarwa? Mutum yana kwabobi, wanda za ta yi aure, an ba shi kuɗi ya yi kwaba. Kafin a zo sati ɗaya, sati biyu ya gama, sai wani ya zo ya ce yana son kwaba da gaugawa, sai ya sai da wannan da ya sai ya ce wancan zai mata daga baya. Wani lokaci sai a waye gari ba kuɗin kwabar, ba kwabar. Wani lokaci har ka samu an daga aure a ƙasashen saboda waɗannan kaya. To kai kana tsammani irin waɗannan za su yi ma addu'a kuma Allah ya kare ka? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mayaudari wanda yake yaudarar mutane, gobe ran tashin kiyama sai an kafa ba tuta. Da kayan mutum ya taso da rafo gobe kiyama da tuta a kan shi tsaye, to ka san da cewa ba haɗinci ne ya yaudari mutane. Abu na takwas, ya kamata duk mai aikin hannu ya san cewa ba abin da za ka samu sai abin da Allah ya kaddara. Duk yadda za ka yi ƙoƙarin yaudarar mutane don kai kuɗi ko ka tara arziki ko ka samu duk abin duniya, ba ka samun abin da ya wuce wanda Allah ya kaddara. Kowa tun kana cikin ciki duk abin da za ka samu Allah ya rubuce. Da haka baka buƙatar sai ka yaudari mutane. Yadda ajalinka ke neman ka, haka kuɗin da Allah ya kaddara masu ke neman ka. Yadda kullum ranka na neman ka, mutuwa ku haɗu, haka arzikinka yake neman ka. Da haka ba buƙatar sai ka ainihin yaudari mutum ko abin da ya kama da haka. Sannan abu na tara, ya kowa musulmi, duk wanda wannan ita ce rayuwar shi, to sai kaga Allah ya cire albarka cikin rayuwar shi. Duk wanda kai a aikinka da sana'arka baka tsare gaskiya ba, ba amana, ba adalci, ba gaskiya, ba cika alƙawari, to sai kaga Allah ya zare albarka cikin rayuwarka. Shi yasa kamar yadda na a baya, za ka mutum yana samun kuɗi kamar me, amma ba sanin da suke. Kullum yana cikin bashi, kullum ba tuhon ƙwarai, ba abun hawan ƙwarai, gidajen haya ma wani lokaci sai an kore shi. Saboda me? Saboda rayuwar Allah ya cire albarka ce. Addu'o'in mutane sun yi ma yawa, zalunci ya yi yawa, ha'inci ya yi yawa. Sannan abu na ƙarshe, duk wanda yake samun kuɗi ta irin waɗannan hanyoyi ya san da cewa haram yake ci. Shi kuma haram yana da lalan tasiri a kan rayuwarka. Yanzu yana daga cikin mugun halin haram, ko addu'a kake Allah bai karɓa. Duk wanda yake cin haram ta hanyar ya zalunci mutane, ko ya ƙwace musu dukiya, ko ya yaudare su, ko ya ha'ince su, ko abin da ya kama da wannan, za ka ga ko addu'a kake Allah bai karɓa. Manzo Allah ya ba da labarin wani mutumin da yayi balaguro, ya wahala, ya yi ƙura, ya yi sura, ya daga hannu yana ta addu'a, ya Allah, ya Allah. Sai manzo Allah ya ce wannan mutumin da ya Allah zai karɓa mai? Abincin da yake ci haram, abin da yake sha haram, duk wanda yake saye da su haram. Sannan kuma Allah yana so, kamar yadda Annabi ya gaishe sallallahu alaihi wasallam, mai aiki idan za ka yi aikin ka, ka yi aikin ka da kyau. Allah baya son gayya cikin aiki. In dai kana aikin hannu, kana aiki da kyau, wannan na iya sa Allah ya so ka. Amma Allah baya son ga ka kana aiki, ka iya aikin, amma kuma baka tsaya kai da kyau. Yanzu masu ma'aikata hannun nan, wani lokaci sai ka yi tsaye a kansu yadda ka san mala'ika mai rubutun ayyukan mutane, haka za ka yi tsaye a kansu. In ba haka kana ɗagawa, to za a yi ma gayya, sai dai in ka zo a baka hukumi. Cikin gayya suka kullum mutum zai ma abin da shi da kanshi ya sani, wallahi wannan ba zai kai labari ba. Amma haka zai ɗora ma gina, kuma ya san ciki za ka shiga ka rayu. In ka ga dama ta faɗo ma ka mutu, in kai da iyalanka za ku mutu, ba ruwan shi. Da abin da yake so bari ya yi gaugawa ya canye kuɗin ka ya je ya samu wani abu. Ko kuma mutum ya san abin da ya sanya ma ɗin nan ba na ƙwarai ba ne, ba ya da jimiri, amma haka zai daure ya ce yana da kyau. Ai wannan ma ban ma taɓa wani aiki mai kyau irin naka ba. Sai bayan sati ɗaya, sati biyu, sati uku, sai ga aikin ya wargaje. In ka zo shi kuma ya koma kame kame. Kai ne kace baka taɓa yin aikin da ya kyau kamar wannan ba. To ya kai wannan ya samu matsala, sai ya koma kame kame. Nan abin da ya shiga ba nan yake hita ba. Da haka wallahi ya kuma musulmi, yana wajaba akan kowanne daga cikin mu ya tsallake rayuwar shi, Ka nisanci yaudara, ka tsare gaskiya. Duk wanda ya tsare gaskiya, Allah ba zai taɓa walaƙaitar da kai ba, kuma Allah ba zai barka ka zauna ba ka samu aiki.